Assalamu alaikum. Wato akwai tambayoyi guda uku wanda aka yi min. Tambaya ta farko ita ce, wai menene tasirin 21 point plan na Donald Trump wanda ya aiwata, wato plan ɗin Donald Trump a yadda za a aiwatar da zaman lafiya a Gaza da kuma yadda Palestine za su samu 'yanci daga ƙarshe. Shine 21 point plan na Trump akan peaceful resolution da conflict a Gaza. Sannan kuma menene snapback, wato wannan mechanism ɗin wanda Majalisar Ɗinkin Duniya da ta ƙaƙabawa wato ita ƙasar Iran takunkumi a karo na biyu bayan wancan takunkumin da aka sabanta wannan takunkumi, shine snapback. Menene snapback? Menene tasirin snapback a ƙasar Iran? Me yasa aka ƙaƙaba ma Iran snapback? So tambaya ta farko ita ce, wato wannan 21 point plan na shi Trump, a inda ya fito da wannan plan ɗin a lokacin da aka tafi taron Majalisar Ɗinkin Duniya a talatar da ranar Talatar da ta gabata, a inda ya tara ƙasashen Larabawa da kuma ƙasashen Musulmai, a inda ya musu jawabi akan ga plan ɗinsa akan yadda za a samu zaman lafiya a Gaza, a inda ya fito da plan guda 21, shine 21 point plan na peace in Gaza, a inda ya ce lokaci ya yi da ita su Hamas za su aje makamai. In suka aje makamai, sannan ita Israel ta janye ta fice daga Gaza. Bayan ta janye ta fice daga Gaza, sannan kuma a zo a aiwatar da ƙuduri na zaman lafiya a wannan yanki, a inda ya ce na farko ita za a yi musayan fursunoni, ita Hamas su saki wannan fursunoni guda 20 da wanda suke da rai, wanda suke matattu na ƙasar Israel su sake su, su kuma Israel su saki fursunonin Palestine, ba wai na Hamas kaɗai ba, gaba ɗaya, wanda ana sa rai idan aka accepting wannan plan ɗin nashi za a iya sako Marwan Barghouti da irin sauransu. Sannan kuma a zo ita Israel ta janye daga Gaza, ta fice daga Gaza, sannan su kuma Hamas su aje kayan yaƙin su. Sannan za a zo a kafa gwamnati kala biyu wanda za su riƙa kula da ita Palestine gaba ɗayanta, particularly ita Gaza. A ɓangare ɗaya za a samu gwamnati wanda zai ƙunshi ƙasar America, zai ƙunshi Europe, zai ƙunshi ƙasashen Laraba, zai ƙunshi ƙasashen Musulmi gagga, wanda su za su riƙa supervising ɗin abin da ke faruwa a Gaza. Sannan kuma ɗayan gwamnatin, gwamnatin Palestine na Palestine Authority, wanda take da ƙarfin iko a West Bank, ita ce ta biyu. Sannan daga ƙarshe a su waɗannan wannan gwamnatin wanda zai iya ƙunshi America, ƙasashen Laraba, ƙasashen Musulmi, ƙasashen waye, za su janye. Idan suka janye, za su ba wa iko ita Palestine Authority, a inda za a kafa international force. Za a samu wato sojoji na international force wanda ƙasashe daban-daban za su kawo, hada Majalisar Ɗinkin Duniya a haɗe, wanda su za su riƙa samar da tsaro a Gaza da sauran wurare. Ita Israel za ta janye gaba ɗaya ta fice daga wannan wuri. Sannan za a zo kuma duk wani ɗan Hamas wanda yake da wani laifi wanda ake tunanin an ƙaƙaba mashi wani abu a kai, ana neman masa kowa, duk za a yafe mashi. Sannan kuma babu zancen ita America za ta kama Gaza, ko kuma Israel za ta mamaye Gaza, ko kuma Israel za ta mamaye West Bank. Babu kuma zancen a kama wani ko a hukunta shi, duk za a yafe ma kowa. Wanda yake so ya fice daga Gaza za a bar shi ya fice, wanda yake so ya dawo ya koma cikin Gaza za a bar shi ya dawo ya koma cikin Gaza. Sannan ita kuma Hamas ta aje kayan yaƙi, saboda shi da shi take fakewa, da Israel take fakewa da sauransu. To kun ga a nan tasirin international pressure da nake muku magana, wanda wasu suka riƙa cewa wato wannan international pressure ɗin wannan ƙasa ce ta yi magana. To kun ga abin ya fara tasiri, saboda ita America ta fara fahimta cewa gaba ɗaya duk duniya yanzu an karkata ana marawa Palestine baya. Ita kaɗai ta rage kusan a Majalisar Ɗinkin Duniya Security Council, America ita kaɗai ta rage, wanda yake ita America ta san illar a mai da ita saniyar ware a wannan fannin. Shi yasa yanzu ta fara fitowa da wannan plan ɗin, wanda kuma ta ga yadda shi su irin su Macron da irin su Keir Starmer suka yi rawan gani, wanda ke sun fara karɓuwa a duniya, wanda ita France yanzu shi Macron ana mashi wani kallo wanda ya yi bajinta, wanda yake Trump ya kamata ya wannan bajintan, wanda Macron ya yi amfani da wannan dama. Dama ya fara ita Faransa ta so samun matsala da ƙasashe. Yanzu tun da ya wannan yunkurin, ya yi wannan ikirarin na recognizing Palestinian, ba ga yadda aka ya samu karbuwa yanzu, wanda ke shi Trump yana neman wannan Nobel laureate, shi ya kamata ya wannan.
Ya fahimci haka. Yanzu Trump ya dawo ya ce kuma za su gana da shi da Netanyahu a yau ɗin nan, zai mai wannan proposal ɗin. Sannan sun tura wa Hamas wannan proposal ɗin, kuma yana sa ran ita Hamas su yi amfani da wannan proposal ɗin. In dai suka yi amfani da wannan proposal ɗin, to da ƙarshe Palestine za ta iya samun yancin kai, wanda ke Trump bai cika yin wannan kalaman ba, ya ce Palestine za su samu yancin kai, bai cika faɗan wannan ba, amma gashi ya faɗa. Kuma gashi wannan magana na cewa za su mai da Gaza ta zama wani Riviera, yanzu ya kau da ita. Yanzu su Gaza, duk ɗan Gaza ya dawo ya taimaka, sannan duk duniya a zo a taimaka a gina Gaza, sannan a miƙa wa Palestinian Authority Gaza, su kuma Hamas a jikan yaƙin su da sauransu. To kun ga a nan abinda za mu ce, international pressure ta fara aiki. Dama na ga muku pressure kala biyu ce: akwai internal pressure, akwai international pressure. International pressure tana ta fi tasiri saboda wannan ƙasashe ne suka za su yi mu ƙasa ca, saboda wannan kamar da aka yi wa South Africa ba, Turawa da suka yi apartheid da sauransu, wanda ke da ƙarshe wannan international pressure ita ta crushing apartheid, na sha gaya muku. To haka ma wannan, ai wannan shigowar su France da sauransu, duk da saura ita America ita ce da veto power kaɗai wanda ta rage, wanda take dan bada abin nan. To amma kuma yanzu sarkin yawa ake yi, saboda ita America ta san wannan abu. Shi isa shi Donald Trump ya fito da wannan 21 point plan na Gaza, kuma yana sa ran Hamas su karɓa, yana son Israel su karɓa. Duk da dai Israel ba za ta ji daɗin wannan ba, saboda za ta fice daga Gaza, ba zancen ta mamaye Gaza again, ba zancen ta mamaye West Bank again, ta je ta karkata iya wurin ta. Wannan plan ne daga Donald Trump, shugaban ƙasar America, wanda ke mun riga mun san cewa su Israel, America ce take mara musu baya, wanda ke suke abubuwa. To duk ran da America ta fara karkacewa, to a ranar kun san cewa Israel ta fara losing din Palestine. To a haka din Israel ta fara losing, wanda ke a yau za mu ji me zai faru tsakanin shi Donald Trump da Netanyahu, wanda ke mun san Netanyahu yana fuskantar tirji a cikin gida, saboda akwai 'yan gurguzu wanda ba son a sasanci, ba son a sasanta da Palestine, a ci gaba da mamaya. Sun ba shi go ahead ma ya je kama West Bank, sun ba shi. Sannan kuma an gargaɗi ƙasar Israel kar ta ƙara kai wa Qatar attack, sannan kuma kar ta kuskura ta kai wa West Bank mamaya. A ta bakin Donald Trump ya ce, "Enough is enough. We have had enough of this, and we will never allow Israel to invade West Bank or to Gaza or any part of it. It is enough." This is the language da shi Donald Trump ya ce abun ya isa haka, wanda ke kun ga tasirin manyan ƙasashe su haɗe waje ɗaya kenan, wanda ke dole ita ma America, kowace ƙasa ce, duk ƙasa suka tare maka waje ɗaya, dole ka. To abin da ake nufi kenan. Sannan batun snapback, snapback wani sanctioning mechanism ne na UN, wato na ƙaƙabawa ƙasa takunkumi, wanda yake wato idan aka ƙaƙaba ma ƙasa takunkumi, aka expecting ɗinta ta yi wani abu, ta zo ba ta gama yin wannan abu ba, za a iya dawo da wannan takunkumi. Shine a triggering ɗin snapback. Abin da aka yi wa Iran kenan kwanan nan. Kun manta, in kun tuna, an zauna da Iran da ƙasashe uku na Europe, wato France, UK da Germany. Sannan ana mata zargin cewa ta yanzu ta hana hukumar makamashi ta zo ta yi bincike, sannan kuma ta hana ba da information akan stockpile, wato maka abubuwan uranium, sinadaran uranium ɗin da aka tattara a Iran. Har yanzu ba a san da suke ba, wanda ke a Iran tana iya amfani da su wajen ci gaba da bunƙasa makamashin nukiliya ɗinta. Sannan kuma ta hana ƙungiyar su Rafael Mariano Grossi su shigo su yi bincike na sauransu. Saboda haka tunda ta yi violating, bari a dawo da wannan snapback ɗin. Kamar da na gaya muku, ita snapback wani sanctioning mechanism da aka yi trigger, wanda ke tun a 2015 aka kakaba wannan sanction ɗin, wanda yake aka ce za a bata shekara zuwa wannan October ɗin idan ta kiyaye. To in kuma bata kiyaye ba, za a dawo da snapback. Snapback, a dawo da wato wannan takunkumai da aka kakaba wa Iran, shine a dawo da shine ma'ana snapback. An yi snapping back wannan wato sanction ɗin da aka yi mata. To abin da yake faruwa kenan. Amma kuma akwai room for negotiation, wanda yake ana tunanin ita Iran ba za ta so a ci gaba da irin wannan, saboda already ƙasar tana fuskantar abubuwa, akwai currency problem na riyal ta yi ƙasa, sannan kuma akwai abubuwa wanda ke shi wannan snapback ɗin yana iya haddasa musu matsalar cikin gida, wanda ke ita Iran ba za ta so haka ba. Akwai possibility ɗin za a koma teburin sulhu. Wannan ma'ana snapback kenan. Masha Allah.